Da muhimmanci tsofaffi a ringa ba su abin da ake cewa carbonated drinks ko kuma energy drinks. Wannan carbonated drinks ko energy drinks suna ɗauke da sinadarai da dama wanda jikin tsofaffi ba zai iya tace shi ya markaɗe ya fitar ba. Misalin sinadaran, akwai abin da ake cewa sodium chloride ko kuma sodium benzoate, ko kuma irin za ka ga ana sa C123 ko E146. Wasu sinadarai ne da ake cewa coloring agent ko preservative agent ko kuma seasoning agent ko kuma flavoring agent. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da kasancewa wannan kafa mai ɗimbin tarin albarka. Yau kamar kullum sunana RDN Awal Musa Umar, wato ƙwararren masani a fannin cimakar ɗan adam, kuma yana aiki da hukumar lafiya ta jihar Kano. Bugu da ƙari, ni ne shugaban masana ƙwararru a fannin cimakar abinci na ƙasa reshen jihar Kano, wato Chairman Institute for Dietetics Nigeria. Hajiya, kamar yadda kika tambaya cewar za mu ga tsofaffi, wato mutanen da suka haura shekara 55 zuwa 65, daga nan ne ake ce musu tsofaffi. Shin wanne abinci suka fi buƙata domin kula da ingancin lafiyarsu? Tsofaffi wasu mutane ne da suke buƙatar kulawa ta musamman, amma saɓanin yanda al'ummarmu take ko kuma yanda tradition ɗinmu yake, za mu ga cewar akwai fanni da dama na sauran rukunin al'umma, amma babu fanni da dama wanda yake ba wa iyaye maza ko mata tsofaffi kulawa ta musamman. Za mu ga hatta ko da a asibitoci akwai asibitin yara, wato pediatric hospital, akwai asibitin manya da ko kuma general kowa da kowa, ko kuma fanni daban-daban, department na yara, department na mata masu juna biyu, department na sauran rukunin mutane, amma babu department ɗin da yake ko kuma ɓangaren da yake kula da tsofaffi kaɗai, wanda a ƙasashen da suka ci gaba akwai wannan fanni. Ko shakka babu akwai matuƙar buƙatar sinadarai masu muhimmanci domin bunƙasa garkuwar jikin tsofaffi. Misali, in muka ɗauka za mu ga cewar duk wanda ya kai shekara 60 ba lallai ne a ce haƙoransa gaba ɗaya suna nan ba. Wannan ya sa tun daga kan abincin ma da suke buƙata, sun fi buƙatar abinci mai ruwa-ruwa ko kuma abincin da ba shi da tauri, abin da muke cewa liquid ko kuma semi liquid, fiye da a ce an ba su abinci mai tauri ko kuma abincin da ba za su iya tauna shi ba ko su iya ɓarza shi ba. Wannan shine buƙata ta farko da bincike ya tabbatar da cewar duk wani mutumin da ya haura shekara 65 ya fi son abu kamar su kunu, koko, shayi, abu mai ɗan ruwa-ruwa da makamantansu. Wannan abun yana musu sauƙin niƙawa da markaɗawa da ɓarzawa. Buƙatar kuma da gangar jikinsu yake da shi. Gangar jikinsu ko shakka babu ya fi buƙatar abin da ake cewa a kimiyyance micronutrient, wato wasu sinadarai da jiki ke buƙatar su ɗan kaɗan fiye da macronutrient. Saboda za a ga su a wannan shekarun nasu ba sa ayyukan ƙarfi, ba sa ayyuka da zai sa su buƙaci kamar sinadari irin su carbohydrate ko su protein ko su fat and oil. Wato ba sa buƙatar kuzari ko maiƙo ko kitse ko kuma nau'in nama da yawa. A'a, suna buƙatar nau'in abu kamar su mineralization, wato mineral element kamar calcium da kuma me da kuma vitamin D, wanda wannan ne sukan taimaka musu wajen ƙara ƙarfin ƙashinsu, yanda lokacin da suka tsufa ƙashinsu yakan yin rauni yanda ba zai yi ƙwari sosai ba, akan iya samun akasi ko ya lanƙwashe ko ya karye, duba dai da wani abu da ya sa ya samu abin da ake cewa pressure, wato ya samu matsi mai ƙarfi, zai iya ɓalla wannan ƙashin. To ana son ya ƙara ƙarfi ƙwarai da gaske. Abu na uku wanda shi ma yake da matuƙar muhimmanci al'umma su sani, duk wanda suka kai shekaru sama da guda 60 suna matuƙar buƙatar abin da ake cewa sinadarin potassium da kuma sinadarin sodium, wato sinadarin kanwa da kuma sinadarin gishiri. Amma sinadarin kanwa da gishiri ɗin suna buƙatar natural ne, wato wanda ake samun sa a cikin me, a cikin ‘ya'yan itatuwa. Misali, muka kalla lemo, lemo zaƙi yana ɗauke da sinadarin sodium da yawa. In muka kalla kankana, tana ɗauke da sinadarin potassium da yawa. To irin wannan sinadaran da ake samu a cikin ‘ya'yan itatuwa, wato natural sinadarai, su muke magana a kai, ba sinadarai da ake magana na wanda ake ƙara su A matsayin don su ƙara abinci ɗanɗano ko don su ƙara ma abinci armashi ba, a'a. Bugu da ƙari, akwai sinadari shi ma na gaba da yake da matuƙar muhimmanci wajen taimakawa garkuwar jikin tsofaffi ta ringa gudana yadda ya kamata. Akwai muhimman sinadaran da suke taimakawa wajen ƙara ƙarfin ƙashi, musamman a wannan sinadaran ana samun su a cikin madara, ana samun su kuma a cikin abubuwan da suke da alaƙa da dairy product, wato abin da aka sarrafa shi da madara ko da nono ko da kindirmo ko wani abu makamanta haka. To, tunda mun riga mun yi bayanin sinadarin calcium a baya, yanzu abin da muka fi buƙata mu sani shine muhimmancin sinadarin vitamin C da shi kansa wannan phosphorus ɗin. Yana da matuƙar alfanu ƙwarai wajen bunƙasa garkuwar tsofaffi, wanda su, kamar yadda na faɗa, sun fi buƙatar sinadaran vitamins da sinadaran minerals, saboda a wannan lokacin suna so internal organ ɗinsu, wato sassan jikinsu, ya dinga gudanar da aikinsa yadda ya kamata ba tare da wata sabuwar buƙata ba. Wato ilimi ne mai faɗi wanda idan wayanda suka san ɓangaren suna bibiye da mu sun san cewar akwai abin da ake cewa adadin kuzarin da jiki yake iya ɗauka kafin ya markaɗa abinci, adadin kuzarin da jiki ke buƙata don tabbatar da internal organ, wato hanta, ƙoda, huhu, tumburƙuma da makamantansu, suna aiki yadda ya kamata. To, da kuma adadin kuzarin da mutum yake amfani da shi wajen ayyukan yau da kullum. Wato wayannan rukuni guda uku wanda jiki yake tasarrafi da kuzari, za ka ga a wannan gaɓar tsofaffi suna ba da muhimmanci kamar guda ɗaya ne tal. Guda ɗayan shine yanda za a maintaining ko kuma a tabbatar zuciya da huhu da hanta da tumburƙuma suna aiki yanda ya kamata ba tare da wani tasgaro ko ba tare da wata matsala ko kuma wani abu na fargabar za su gaza yin aiki ba. So ko shakka babu, wannan su ne abin da ya kamata a ba da muhimmanci wajen ba wa iyaye maza ko kuma mata tsofaffi. Sai abubuwan da muke jan hankali a ƙaurace ba su don yin ta'amali da shi. Abu na farko, ba ya da kyau, ba ya da kuma alfanu ga lafiyar jikinsu tsofaffi su dinga amfani da kamar taba sigari ko shan abin da ake cewa marijuana, tabar wiwi, ko kuma shan abin da ake cewa giya, ko kuma yin amfani da wani sinadari mai ƙarfi wanda ka iya ba da addiction, wanda jiki zai ga in ba shi ba zai iya saba ko ba zai iya rayuwa ba. So bayan ƙaurace ma shan taba sigari ko taba wiwi ko kuma abin da ake cewa giya, yana da matuƙar muhimmanci su rage yawan cin goron da suke amfani da shi. Saboda yawan cin goron yakan iya ba su abin da ake cewa, tunda caffeine ɗin ciki shi yake sa su ji addiction, su in ba su ci ba babu lafiya. Kuma idan mutum ya jima ya jima yana amfani da hatta goron, yakan iya taruwa, jiki ya kasa sarrafa shi, sai ya tattoshe ƙofofin hanyoyin iska, yanda sai mutum ya ji yana yawan tari, ko kuma wannan ka iya ba da barazanar kamuwa da wasu cututtukan wanda sukan iya haddasa matsala a zuciya ko hanyar hawan jini ko wani abu makamantan haka. Abu na ƙarshe shine baya da muhimmanci tsofaffi a ringa ba su abin da ake cewa carbonated drinks ko kuma energy drinks. Wannan carbonated drinks ko energy drinks suna ɗauke da sinadarai da dama wanda jikin tsofaffi ba zai iya tace shi ya markaɗe ya fitar ba. Misalin sinadaran, akwai abin da ake cewa sodium chloride ko kuma sodium benzoate, ko kuma irin za ka ga ana sa C123 ko E146. Wasu sinadarai ne da ake cewa coloring agent ko preservative agent ko kuma seasoning agent ko kuma flavoring agent, wato sinadarai da ka iya ƙara ɗanɗano ko su ƙara ma abu nisan kwana ya zamana bai lalace da wuri ba, ko kuma su sa abin nan ya ba da wani ƙamshi ko wani ɗanɗano, ko su sa abin nan ya samu siga. So wannan duka sinadaran sukan iya taruwa a jikin tsofaffi saboda ba sa iya aikin yau da kullum, su taru su taru su ba da matsala ga lafiyar gangar jikin. Da wannan muke cewa yana da matuƙar alfanu ƙwarai al'umma su ringa tuntuɓar masana ƙwararru a fannin lafiya, musamman na dietitian nutritionist, domin sanin me ya kamata su ci ko su yi amfani da shi ko su yi ta'amali da shi, musamman don kulawa da lafiyar iyayenmu maza da iyayenmu mata, domin da ba su kulawa ne kaɗai za mu samu albarkar duniya da kuma albarkar lahira. Wassalamu alaikum.